Wanda ya cancanci yabo da hawa da kuma miƙa salati da salama masu cike da aminci da gaisuwa ga fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya sake ba mu dama a yini na biyu cikin yininnukan ziyarar mu, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan masallatai a wannan birni suna da yawa. Bayan abin da na ambata jiya na abin da na lura da shi na haɗin kanku da shugabanninku, yau kuma abin da zan faɗa ya shafi farin ciki na ne akan abin da na lura da shi na baiwar da Allah ya muku a wannan birni, na kasancewar kusan ɗaukacin al'umman musulmi a birnin Lome da ma sunna. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce da kuma abin da ya ba al'ummar musulmi suke da shi a wannan ƙasa. To ni ina gani darasin musamman kuma ɗazu sakatare yake mun albishir cewa bayan karatun da muka gabatar ɗazu a jiya, ya sa waɗansu ɗalibai da masoya sunna daga ƙasar Amerika har sun isar masa da goron gayyata akan ya je ya gabatar da darasi na musamman akan darasin da muka yi jiya. Kaga wannan ya nuna karatu ya zauna, alhamdulillah. To shi yasa na ji daɗi da nishaɗin wannan, yasa ni nishaɗantarwa akan ayoyin Allah, wanda ziyara ce muka kai yau da rana bayan sallar Juma'a a bakin teku, gefen port ɗin wannan birni na Lome, wanda da mun yi niyyar za mu ɗan koma gefe sai mu ɗan yi jawabi a bakin teku, saboda duk inda muka je muna so mu samu darasi na ayoyin Allah akan inda muka je, saboda mu rinka alakanta ziyarce-ziyarcenmu, ko da na shakatawar rayuwa ne, mu alakanta shi da addini. To tun da ba mu yi haka a can ba, to sai na ga kawai bari in mai da darasinmu na yau kuma na wannan lokaci ya zama takensa shine darussa daga bakin teku a birnin Lome. Wannan gefen birnin nan babban teku ne wanda yake reshe ne na babban tafkin nan da ake ce masa Gulf of Guinea. Wato babban tafkin nan wanda yake shine mafi girman tafki a yankin Afirka ta Sahel, kuma wanda shi kuma asalinsa reshe ne da ya haɗe da Atlantic Ocean. Abin da yake da zama na musamman da ya ja hankalina ga wannan teku shine wannan ɓangare na birnin Lome na wannan teku shine yake ɗauke da kaso mafi girma na zurfin wannan teku a dukkan yankin Afirka ta Yamma. Wannan teku ko koginsa na Gulf of Guinea yana da rassa a ɓangarori da yawa, kamar yadda Atlantic Ocean ya karaɗe ɓangarori da yawa na Afirka. To babu inda yake da zurfi mai yawa Wanda yake iya ɗaukan manya-manyan jiragen ruwa na kowane irin girman lodi da suka yi daga ko'ina a duniya, wanda zai kwaso kayan amfani domin nan Afirka ta Yamma, kamar yadda yake a nan gefen bakin teku na Port ɗin Lome. To wannan ne yasa nake gani ku waɗanda kuke zaune a bakin kogin nan, akwai ayoyin Allah da yawa da mai yiwuwa ba ku san akwai ba, da nake so in ja hankalinku ku je ziyara bakin tekun nan domin ya ƙara muku imani. Waɗanda suke zaune a bakin teku ba su san akwai ni'ima a cikin teku ba wanda ya kamata kowa ya je ya leƙa. Akwai kuma fa'idoji da yawa na addini da na rayuwa bayan amfaninsa a tattalin arziki da samun sana'a da sama wa mutane aikin yi da kuma hada-hada ta kasuwanci ta ƙasa da ƙasa. Amfani da yawa na addini da ake samu daga teku. To wannan shi yasa wannan darasin zai zama duk wanda ya ji shi zai yi sha'awar idan ya samu dama duk inda ya je inda teku yake ya je kai ziyara. Ni duk garin da na je ko ƙasar da na je, matuƙar akwai teku ba zan bar garin ba sai na je bakin teku. Akwai darasi da yawa a wajen ziyarar teku. A cikin Alƙur'ani Allah ya yi magana akan teku da kalmar albahar da ifradinsa har sau 33 a cikin Alƙur'ani. Kowane wuri akwai wata ma'ana da wani darasi musamman da Allah yake isarwa ga duk wanda ya je ya ga teku ko yake da alaƙa da teku da zai ɗauka don ya ƙara masa imani. Imanin da ake samu a ƙara a ɓangaren nazariyat na halittun Allah a zahiri su ne waɗanda suke ƙarfafa wa mutum imani a ɓangaren tauhidin rububiyya, shi ne kaɗaita Allah da yarda da shi akan ayyukansa da ya yi na ban mamaki waɗanda suka fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Kuma wani abin mamaki shine Allah ya yi ta magana akan teku da abubuwan da har yanzu ilimin kimiyya ke bincike a kansu, kuma har yanzu ba a gama ba, saboda har yanzu abin da ɗan adam ya iya samun ganewa ko ya iya shiga a kan tekun da suke duniya bai kai kashi 10 cikin 100 ba. Saboda adadin inda ɗan adam yake zama akan albar shine kan tudu, sawa'un dutse ne ko ƙasa, ƙasa ɗin asalin dandamalin ƙasa ko rairayin hamada na sahara, dukkansa in ka haɗa bai wuce kashi 30 ba cikin 100 na duniya. Duk sauran duniya ruwa ne. Kashi 70 zuwa 71 na wannan duniyar tamu gaba ɗaya ruwa ne a cikinsa. To inda ɗan adam ya leƙa a ciki har yanzu bai kai kashi 10 ba. Duk sauran abubuwa ne na mamaki na ikon Allah da yake ciki, ma la ya'lamuhu illa Allah, wanda Allah ne kaɗai ya sani. Kuma daga cikin wannan abubuwan mamaki da suke cikin ruwa, akwai abubuwa da yawa da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani wanda waɗansu masu bincike na kimiyya ya ja su suka musulunta, saboda ganin cewa a tarihi ba yanda za a yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gano waɗannan abubuwa a irin zamanin da babu ilimin kimiyya da kuma na'urori na hango abubuwan da ke cikin duhun teku. Amma gashi a cikin Alƙur'ani Allah ya fayyace su, ya faɗi abubuwa na ban mamaki akan teku da abubuwan da suke zaune a ƙarƙashin ƙasa akan gadon teku. Kuma abin mamaki ma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa ga magana mafi rinjaye shine bai taɓa maganin teku ba har ya gama rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Shi bai taɓa ziyarar bakin teku ba. Babu ko a aya ko a hadisi abin da ke tabbatar da wannan. A dai tarihi an samu riwayoyin da ke nuna cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yin hijira daga Makka da zai bi Madina, A ƙoƙarin ɓadda ƙafa domin ya bi hanyar da ba za a samu damar gano inda suke ba, shi da Abubakar radiyallahu anhu sun saki hanyar da ita ce ya kamata a ce a bi zuwa Madina, sai suka bi ta gefen bakin wato gaɓar Bahar Maliya. Amma sun bi ta bakin gaɓar ne suka wuce, amma ba su haka sai ya zama shi a rayuwarsa bai ga teku ba, amma idan ya tashi bayani akan abin da ke cikin teku sai kaga ya faɗi sama da abin da wanda ya je gani. Wannan kaɗai yake nuna mu'ujiza ta annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma gaskiyarsa, wanda ya sa waɗansu suka musulunta. Suka ce ko da a ce mai bincike akan teku ne da kimiyyar teku ya gano wannan, to ya kai a jinjina masa. To ya ambaci teku a cikinsu domin ya nuna tabbatar da tauhidi da kuma dasa aƙida ta imani da Allah da kaɗaita shi a cikin bauta. Akwai ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci teku a cikinsu domin ya nuna amfanin teku ga ɗan adam wajen tattalin arziki da kuma hanyoyin riƙe rayuwa. Akwai ayoyin da Allah ya ambaci teku a cikinsu domin Allah Maɗaukakin sarki ya nuna abin da ɗan adam ke amfana da shi daga cikin teku na daga abinci da kuma kayan ma'adinai. Haka kuma akwai ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci teku a cikinsu domin ya nuna wato ilimin kimiyya da kuma ilimin da ya kamata ɗan adam ya yi bincike a kai domin amfanin duniya ga ɗan adam a kimiyyance dangane da teku da abin da ke rayuwa a cikinsa. Waɗannan su ne ɓangarori huɗu wanda galibin ayoyin da suka yi magana akan teku suna komawa gare su. Akwai ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya alaƙanta teku da tauhidi da aƙida, saboda asalin manufar rayuwar nan ita ce a bauta wa Allah kuma a kaɗaita shi a cikin bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma'anan liya'budun, inji Abdullahi ibn Abbas, shine liyuwahhidu. Abin da yasa Allah ya halicci mutane da su da aljannu su rayu a cikin duniya shine saboda su kaɗaita Allah da bauta. To teku ɗaya ne daga cikin wani ɓangare na rayuwa a duniya. To sai Allah yana nuna yadda ɗan adam yake jin tsoron teku idan ya shiga, saboda asalin makarɗin rayuwar ɗan adam shine akan tudu ba cikin teku ba. Kamar yadda idan ɗan adam yana jirgin sama ya je sama to bako ne a can, haka kuma duk wanda yake cikin ruwa shi ma bako ne, ba wurin rayuwarsa ba ne. Amma Allah yakan iya ɗaukar ɗan adam ya hau kan teku sai dai ya je ya dawo. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Sai dai Allah ya ɗauke ka, ka je sai ka dawo. Amma asalin da ƙasa take, walakum fil ardi mustaqar. Allahu alladhi ja'ala lakum al arda qararan. Alam naj'al al arda kifatan ahya'an wa amwata. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. So ƙarshen rayuwarka ƙasa ne, anan zaka rayu, anan zaka mutu, kuma daga nan zaka fito. Amma duk wanda ya je ya hau kan teku ko a jirgin ruwa ko a kwale-kwale ko kuma ya iya nitso a cikin ruwan, to ya fi jin tsoro sama da tsoron da yake ji idan yana kan tudu. A wannan lokacin ne ɗan adam idan wani abu ya ɗan jijjiga kwakwalwarsa na abun tsoro,
Yana nuna cewa yana kaɗaita.
Haka me yasa idan yana bayan ƙasa ba zai yi haka ba? Me yasa baka san Allah ba sai idan ka ji tsoro? Lokacin da kake bayan ƙasa kana cikin jin daɗi da sharholiya, ya kamata ka tuna Ubangijin, domin shi ne wanda zai iya halaka ka a nan kamar yadda kake tsoron zai iya halaka ka a cikin ruwa. To shine zaka ji Allah ya yi magana akan ruwa dangane da ɗan adam idan ya hau. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idza kuntum fil fulk wa jarayna bihim birihin Tayyibatin wa farihu biha ja'at rihun asifun wa ja'ahumul mawju min kulli makan wa dhannu annahum uhita bihim da'u Allah mukhlisina lahu ad-din la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Idan ɗan adam ya shiga cikin ruwa, sai iska ta canza igiyar ruwa, ya ga ruwa ta fara ruwa ko iska ta fara wancakali da shi zai mutu, sai ka je a lokacin yana kiran Allah shi kadai, yana cewa Allah idan ka tserar da ni in na fita zan gode maka. A lokacin ko bilisani nutqihi ko bilisani halihi haka yake faɗa. Amma falamma anjahum idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq, sai Allah ya tserar da su kuma sai su koma shirka. Makamantan irin wannan aya shine kamar fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Lokacin da suke cikin ruwa sai su ambaci Allah shi kadai, amma idan sun dawo kan tudu kuma sai su fara shirka. Makamancin wannan shine wa idza ghashiyahum mawjun kadhulal da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri faminhum muqtasid wama yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur. Suna nuna ubangijin da kake tsoronsa a cikin teku shi ya kamata ka ji tsoronsa idan ka zo kan tudu. Ubangijin da shi kadai zaka kira idan kana teku, to idan ka dawo kan tudu ma idan ka zo yin addu'a fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Ko wani ya so ko ya ki, idan ka zo addu'a ka kira Allah shi kadai. Kuma ko da waɗansu a cikin da'awarsu suna cewa ana iya kiran sunan wane ma, shi ma yana da kaso na amsa addu'a, ko sai an bi ta hannunsa ko fadarsa kafin Allah ya amsa. Allah ce ko su sun ki su kafirai, kai ka kira Allah shi kadai, shine ma'anar mukhlisina lahu din. Mun gane wannan darasi? Wannan darasi shine darasi na tauhidi da gyara addu'a, ka tambayi Allah shi kadai kuma kar ka kira sunan kowa tare da sta'anta fasta'in billah fasta'in. Jama'a mun fahimci wannan? Wannan karatu sai a wurin Ahlus sunna kadai kake jin sa. Duk zallan abin da na faɗa ayoyi ne, amma ba sa son irin wannan karatu. Allah ya faɗi kirarin su, wa idza dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Idan ana faɗan Allah shi kadai sai ka ji suna jin kyamar magana, suna jin haushi, suna gani kamar tsokanar su ake yi. Ba tsokanar su ake yi ba. Amma idan da za a yi magana sai a faɗi sunan wani, kowa ne, kowa ne, kowa ne, idza hum yastabshirun, sai ga suna farin ciki. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan sunna. To abu na biyu na darasin da za mu ɗauka a cikin teku shine darussa na amfanin teku akan tattalin arziki. Daga cikin ƙwararru 'yan kasuwa da attajirai da 'yan boko da muka tafi da su, sun nuna mun yadda wannan port ɗin na Lome ƙarfinsa a wajen riƙon tattalin arzikin ƙasar Togo da kuma ma tasirinsa a tattalin arziki da kasuwanci na yammacin Afirka gaba ɗaya, da kuma kasancewarsa ɗaya daga cikin manya-manyan cibiyoyi na lodi da kuma sauƙin rage lodi ɗin daga ko'ina aka yi lodi idan zai shigo nan Afirka ta yamma. Allah Maɗaukaki sarki ya nuna mana wannan a cikin Alƙur'ani. Wa akan addini da kuma kai ma ka je ka yi ƙoƙari ka nemi naka arzikin. Ba na so in ga kowanne ɗaya daga cikinku musulmi yana ganin abubuwa na hidimar arziki da ake gogayya da shi a nan ƙasar, shi kuma ya yi zaman wato kashe wando, sai dai yana jiran Allah ya baku mu samu. Kowa ya je nemi sana'a, kuma kowa ya je ya nemo arziki. Akwai arziki a cikin ruwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana yana daga cikin ayoyin Allah abin mamaki shine yadda ruwa yake ɗaukar arzikinku. Inna Fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar. Wata iri ce, daga kan lodi da dako, daga kan gadi da jira, daga kan zama wakili ko ɗan aike, daga kan ɗan kwangila, duk abin da za ku iya ku musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce abin da ake ɗauka a kan waɗannan jiragen ruwa akwai abun aya ga mutanen da suke da hankali. Ba mu da hankali ne? Waɗanda ba su karanta ƙur'ani can suna neman arziki, kai kuma ka je aya an karanta ta tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ba zai iya yin amfani da ayar ya je ya nemo arzikin ba, amma an yi saboda mu, mu kuma yanzu ga arzikin kuma ba mu je mun ci moriyarsa ba. Shi yasa waɗannan jiragen ruwa da kake gani a saman ruwa yana ɗaya daga cikin manya-manyan ayoyin Allah. Shi yasa ya ce wa min ayatihil jawari fil bahri kal a'lam. Yana daga cikin ayoyin Allah ban mamaki shine waɗannan jiragen ruwa da kake ganin su kamar dutse, kamar shirmemen dutse. Idan ka je bakin ruwa sai ka ga jirgin ruwa yana zuwa, kai ka ce wani katon dutse ne. Wanda bai taba ganin jirgin ruwa ba idan ya gani ban mamaki yake, yana bashi mamaki. Shi yasa a lokacin da muka yi tafsirin wannan aya ta cikin Suratul Baqara, muka yi dogon bayani akan jirgin ruwa da irin girmansa da capacity abin da yake iya ɗauka. Don haka dai a taƙaice, ɗaya daga cikin darussan da muke ɗaukawa daga teku bisa ga koyarwar Alkur'ani shine darasin wato teku da amfaninsa akan tattalin arzikinmu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce abubuwan da jiragen ruwa suke ɗaukawa namu ne. Wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra litajriya al-fulku fihi bi amri wa litabtagu min fadli wa la'allakum tashkurun. Allah yana so ku nemi arzikin, kuma Allah yana so in kun nema sai ku gode masa, sai ku gane cewa duk arziki daga wurinsa ne. Wa litabtagu min fadli, ku je ku nemi falalar Allah, wa la'allakum tashkurun, kuma ku gode wa Allah akan falalarsa. Falalar Allah tana da yawa. Zaka hau jirgin ruwa, ka hau tare da motarka, ka hau tare da motocin waɗansu, ka hau tare da nauyin da ya fi ƙarfin nauyin kayan unguwarku gaba ɗaya, ka hau tare da arzikin da zai iya ciyar da ƙasa, amma duk ya yi lodi a ciki. Amma da za ka ɗauki allura kaɗai daga ciki ka jefa, daga cikin aljihunka yake, ka jefa a ciki, shi ba zai zauna ba sai ya nitse. Amma jirgin ruwan shi kuma yana tsaye akan Allah, yana tsaye akan ruwa. Ma yumsikuhunna illa Rahman, Allah ne yake riƙe da shi akan ruwa saboda amfanin ɗan adam. Allah ya muku wannan, kai kanka ka tsaya akan ruwan, akan jirgin ruwan, kuma Allah ya riƙe ku da kayanka. To wannan yana ɗaya daga cikin abun ɗaukan izina da zai ƙara wa mutum imani. Inda bakin ruwa, inda akwai jiragen ruwa, to Allah ya ce ayarsa ce kallon jirgin ruwa. Shine wa min ayatihil jawari fil bahri kal a'lam. Duk ayoyin da suka yi magana akan alfulk a cikin Alkur'ani, waɗanda ya Allah Maɗaukakin sarki ke izina da su dangane da teku da amfaninsa, suna kan wannan ɓangare ne na amfani da shi wanda ayoyin Alkur'ani suka nuna mana. Darasi na uku da muke fahimta daga teku shine darasin abin da ya shafi wato abin amfani da muke cirowa a cikin ruwan, ba wai kayanmu da mu kanmu da za mu ɗauka mu ƙetare tekun ba. Ai maganar jirgin ruwa magana ce ta kaya da ka ɗauko daga kan tudu ka ƙetara zuwa wani tudu. Kai dai ka samu ka wuce ka je kan albahar, ai ka je kan albar, ka ci moriyar abun inda ka saba. To amma a cikin ruwan ma da kake wucewa ai akwai kayan arziki. To shi kuma wannan shine darasi na uku daga cikin darussan Alkur'ani akan teku da abin da ke cikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mu, Wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra litakulu minhu lahman tariyan wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka mawakhira fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allah madaukakin sarki ya ce shine Allah nan wanda ya hore muku teku da abin da yake cikinsa na kayan arziki, da abin da kuke ci da abin da kuke ado da shi. Menene abin da kuke ci? Shine kifi da sauran kayan cikin ruwa. Allah Maɗaukakin sarki saboda falalarsa duk abin da ya rayu a cikin teku ya ce halal ne a ci, ko da irinsa akan tudu haram ne, amma idan a cikin ruwa yake raye shi to ya halatta, kuma shi ya halatta a ci ma ko ba a yanka ba, saboda abin da yake da albarka a bayan ƙasa idan akan tudu yake ba za a ci ba sai an yanka, idan ban da fara kaɗai. Amma duk abin da yake cikin teku shi kuma uhilla lakum saydul bahr wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara, an halatta muku kayan farauta na cikin ruwa, kuma an halatta muku ku ci ko ba ku yanka ba. Akwai wani wuri a wuyansa da yake yanke, yankan Allah ne. Kana samunsa a mushe kawai sai ka ci, kana samunsa a mere kawai ka daki kan ya mutu, ba sai ka yanka ba. Bismillah Allahu akbar, an gama tun kafin ka kamo shi, kawai sai dai ka ci kayanka. Wannan arziki ne daga Allah. Haka Allah ya halatta mana wannan. Uhilla lakum saydul bahr wa ta'amuhu hala kaunihi mata'an lakum. An bar mishi kushi kawai saboda ku ji daɗi da shi. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce li ta'kulu minhu lahman tariyan. Kuma naman da kuke ci na cikin ruwa ya bambanta da irin naman da kuke ci na kan tudu. Naman da kuke ci na kan tudu akwai jini a kwaɓe a ciki. Naman da kuke ci na kan tudu akwai tauri galibinsa. Naman da kuke ci na kan tudu akwai fata galibinsa sai an cire. Amma naman cikin ruwa da shi da fatan duk abinci ne. Shine lahman tariyan. Sannan kuma bayan kifi da yake da albarka wanda ana kwasan su, kuma har yau ana kwasa, kuma za ku mutu a ci gaba da kwasa, amma ka taɓa jin wai kifin cikin ruwa ya ƙare ba. Kuma wannan kifin da ake ta kwasa yaushe aka haife su? Waɗanda za su haifin duk kun cinye su, to waye haifi sauran? Haka Allah yake ta halittar su kawai. Mata'an lakum, ku ta cin arziki. Wannan naku ne ku kaɗai, da ku da duk waɗanda suke bi su wuce. Abubuwan da suke bayan ƙasa mata'an lakum wali an'amikum, da ku da dabbobinku ne. Amma wanda yake kan ruwa mata'an lakum wali sayyara, da ku ne wanda za ku je ku kamo da masu wucewa, kowa ya ɗauka ya ci arziki, naku ku kaɗai ‘yan adam. Sannan kuma kifi yana kuma a cikin sunan akwai abubuwa da yawa wanda ake iya ɗebowa a cikin ruwa na resources ɗin da ɗan adam zai ɗauka ya sayar, kuma suna da darajar da sun fi kuɗi ma tsada. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan. Da lu'lu'u ake cirewa daga cikin ruwa da sauran abubuwa na kayan alatu da kayan ma'adinai da kayan arziki wanda ɗan adam ya san su a da da wanda a yanzu kimiyya suka gano su, ana ta ɗibowa ana ta cin arziki. Kar ku bari a yi wannan arziki babu. A ce a cikin Alƙur'ani Allah ya gaya muku a cikin ruwa akwai abubuwan mamaki na kayan arziki da yawa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha, da kayan ado da kayan ƙawa waɗanda za ku yi ado da su ku more, duk wannan suna cikin ruwa.
Allah ya ƙara mana arziki kimiyya. Sai ya fi morewa da fahimtar ilimin kimiyya sama da wanda bai da imani ko wanda bai da ilimi. Wato a cikin teku Allah ya faɗi abubuwan mamaki da yawa wanda waɗansu sai a yanzu ne binciken kimiyya yake gano su, waɗansu kuma an gano su a baya, waɗansu kuma har yanzu ba a ma gano ba. Kaɗan daga cikin abin da aka gano shine yadda Allah Maɗaukakin sarki ke yin abin mamaki na sanya wani shamaki a cikin teku da zai iya zama ya yi yankan iyaka tsakanin wannan ruwan da wannan ruwan. Akwai tekuna a duniya da yawa masu irin wannan, wanda duk akwai irin wannan a ƙasarsu zai ga wannan abun abu ne mai Allah Maɗaukakin sarki ya yi irin wannan, zai yi ruwa ne wurin zaman su guda ɗaya, amma sai sa wani gilas wanda ba a gani, kuma nan ka taɓa ya koma wancan, amma wannan ruwan baki ne, wannan ruwan fari ne, ko wannan ruwan kore ne, wannan ruwan kuma fari ne, ko wannan ruwan yana kunshe da datti, wannan ruwan kuma bai da datti a ciki, kuma duka a wuri ɗaya suke tafiya. Idan ka sa wani tabaro ba za ka ga abin da ya raba su ba, amma suna haɗuwa za ga ɗaya ya koma inda yake, wannan kuma ya koma inda yake, ba sa taɓa haɗuwa. Shine ma'anan bainahuma barzakhun la yabghiya. Allah ya sanya wani shamaki, Allah ya sanya wato wani abin da zai tsare ya raba tsakaninsu ta yadda wani ba zai shiga cikin wani ba, amma ku ba kwa gani. Akan wannan ne za ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin wannan ayar ta cikin Suratul Rahman, marajal bahrain yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan. A irinsa ne Allah ya faɗa a cikin Suratul Furqan, wa huwa alladhi marajal bahrain hadha azbun furatun sa'ighun sharabuhu wa hadha wa hijran mahjura. Akan irin wannan ne Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi ayoyi da yawa da yake nuna cewa wannan ruwan da wancan ruwan akwai bambanci tsakaninsu, amma kai ba za ka iya gane menene bambancin ba, Allah shi ya san haka. Alam tara anna Allah sakhkhara lakum, alam tara anna Allah sakhkhara al-bahra. A'a, a can dai cikin Suratu Fatir da Allah yake cewa ya hore muku ruwa, hadha azbun furatun sa'ighun sharabuhu wa hadha milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka fihi mawakhira litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl. To wannan duk yana nuna mana yadda Allah Maɗaukakin sarki yake wato nuna wani abu na ilimin kimiyya na gagarabadau, wanda bincikenku idan ya kai za ku iya gano menene yake tsakanin waɗannan, me yasa wannan baya shiga wancan, kuma me yasa ko da za ka ɗebo ba, ko da ba cikin ruwan ba ne, ka je ka ɗebo, kamar da idan ka ɗebo mai da ruwa in ka haɗa su ai dole wanda ya koma sama wanda ya koma ƙasa, to su ma dole in ka haɗa su ba za su taɓa haɗuwa ba, sai dai wannan yana gefe wannan yana gefe, saboda Allah ya riga ce marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Yana daga cikin abin da ke da ban mamaki na ilimin kimiyya dangane da ruwa shine abin da Allah ya faɗa na zurfin da teku yake da shi, wanda wannan tekun naku a nan yake cin Afirka ba sa da shi, shine zurfi. Matakai kashi biyu. Mataki na farko haske ke iya ratsawa. Mataki na biyu shine duhun teku inda haske baya iya ratsawa. Kun san wannan haske ko da na rana ne ba shine mafi girman hasken da ɗan adam ya sani ba. To idan a cikin teku ne akwai inda kana kaiwa hasken yana raguwa, ko da a ce kana iyo kana kallon sama ne, tun kana hango rana har daga baya ka daina ganin rana, sai dai ka riƙa ganin alaman jajajajen haske, har ka zo ka daina gani, har ka je inda sai dai ka riƙa ganin bulu, Har ka je inda sai dai ka ga duhu kawai, ba za ka ga rana ba. Ruwan za ga kamar ruwan ai kilin ne, ta yadda an je can ciki za a gani, amma akwai zurfin da in an kai ba za a taɓa iya ganin haske ba. Kuma wannan duk yana cikin Alkur'ani. Wato a cikin ruwa, kamar yadda suka ce, teku yana da level ɗinsa na sama, yana da kuma can ciki inda ake ce masa deep sea, wace cikin zurfin teku. Wannan deep sea ɗin shine wanda Allah ya magana a kansa a cikin Alkur'ani, cikin ka zulumatin fi bahrin amu na haske yana ƙara yana ƙara, kana zuwa mita 1000 to ba za ka ga komi ba sai duhu zalla. Shine inda Allah ya ce auka zulumatin fi bahrin lujji, ko kuma a shiga cikin duhu ko kuma dufai na duhu saman duhu wanda ake samunsa a cikin teku mai zurfi. Wannan teku mai zurfin yana cikin tekun ku anan. Babu waɗanda suke da irin wannan tekun a cikin sauran yankunan da suke da teku a ƙasashen yammacin Afirka sai naku na nan. Suratul Nur. Allah ya ce wanda idan ka shiga cikin wannan baharin lujji, can cikin zurfin nisan ƙarƙashin teku, yaghshahu mawj, za ka samu akwai wato raƙumin ruwa wanda ake cewa ko igiyan ruwa na duhunsa, leya ne na teku ya rufe shi. Min fawqihi mawj, a samansa kuma akwai wani leyan shi ma sake rufe shi. To wannan duhun yana kaiwa ga ko da mutum ya cire hannunsa haka ya ɗaga, ba zai iya hangen hannunsa ba. Ko da ya sa gilashin da zai iya rufe masa ta yadda ruwa ba zai toshe idon ba, ya ɗauko hannun amma ba zai iya ganin komi ba a cikin wannan duhun tekun. To wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da wani bafaranshe mai binciken kimiyya na cikin ruwa ya sa da ya karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ga ya rayu ne a Arabia inda babu teku, kuma ya je a tarihinsa bai je ƙasar da akwai teku ba, balle a ce ya ga teku, balle a ce ya ga teku mai zurfi. Ya ce wannan aya ya tabbatar sai dai Allah, amma Muhammadu ba zai iya kirkiro ta ba, sai ya musulunta. Kai kuma ga ayar a gabanka kana karanta ta, amma bai sa ka ƙara imani ba. To duk wurin da yake da wato ruwa yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka masu bincike na kimiyya su ƙara bincike a kai, kuma su ƙara gano abubuwa da za su ƙara musu imani, kuma su yi wa'azi wa waɗansu don su ƙara imani da shi. Abin da yasa nake faɗar wannan shine galibin mutane a zamanin yanzu, musamman 'yan boko da 'yan kimiyya, ba sa yin imani da Allah ta fuskar tauhidul uluhiyya, ba sa yin imani da Allah ta fuskar tauhidul asma'i was sifat, amma sun fi yin imani da Allah ta fuskar tauhidul rububiyya. Shi idan aka gaya musu abubuwan mamaki na ayyukan Allah wanda suke ganin su a fili, to wannan shi yake sa mutum ya gamsu sai ya yarda da Allah. Amma in ka gaya mushi abubuwa na ilahiyat, shi dama bai yarda da su ba, kuma shi bai imani da gaibi ba. Ya za ka zo kana gaya masa gaibi, Allah kaza, Allah ka ciyaran, bai yarda da shi ba, bai sani ba. Amma idan ka gaya masa abubuwa na halittu wanda yake gani, su ai ya yarda da su, gaskiya ne. To idan ya yarda da wannan cewa ba wanda ya halicci wannan sai Allah, shikenan sai ya sa shi kuma sai ya imani da tauhidul uluhiyya, ya imani da tauhidul asma'i was sifat. Wannan dalili ne yasa galibi a cikin Alkur'ani zaka ga ayoyi suna magana akan tauhidul rububiyya sama da yadda suke magana akan tauhidul asma'i was sifat da tauhidul uluhiyya, domin ta hanyar su ne ake isa zuwa ga waɗancan. Domin sai mutum ya ga abubuwa na zahiri na rayuwa ya yarda da su kafin ya yarda da abubuwa na gaibi. Mutane ba su yi imani da gaibi ba sai mai imani, amma kowa ya yi imani da zahiri ai. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi man khalaqahum la yaquluna Allah. Inda zaka tambaye su waye halicci abubuwa na sama da ƙasa, za su ce Allah ne. Amma bai sa su sun yi imani da Allah ba saboda ba su da imani da gaibi. To idan ka shigar da su ta hanyar zahiri suka isa gaibi, To sai sa su yi imani da Allah. Shi yasa binciken wannan abun ta hanyar kimiyya da alakanta shi da tauhidi yana da matuƙar muhimmanci ga musulmi, musamman kuma a zamanin nan, musamman kuma wajen da'awa a wurin mutanen da sun yarda da zahirin rayuwa, ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Saboda haka wannan shine darasi na huɗu daga cikin darussa da muke fahimta daga teku da kuma abin da Allah yake nuna mana na abubuwansa na ban mamaki da ya ajiye a cikin teku. Wannan kaɗan ne kuma taɓa lashe ne, sakamako ne na ziyara, wanda kuma zai iya zuwa daga baya, wanda shi kuma sakamako ne na bincike, ta ya iya fin wannan. Yanzu dai ɗan abin da na faɗa ya zama daidai, Allah Ubangiji ya sa ya yi mana amfani ko mu yi aiki da shi. Wanda ya zama na kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, masha Allah. Professor ya yi mana lecture. Wannan conference kenan. Malumma, manyan malumman da ke tare da mu nan sun fahimci bayanin nan fiye da mu ƙananan almajirai. Ga mu nan da teku kullum, mu je mu dawo, mu je mu dawo. Ga kuma Qur'ani a gabanmu. Jama'a, ko ba haka ba ne? Amma hankalinmu bai taɓa zuwa ga irin waɗannan abubuwa. Mun dai san dai yana ɗauko mana kaya, ana lodi, ana kaza, ana kaza. Amma ka duba yawancin mutanen da suke ci abinci ta hanyar ruwan wannan kaɗai, in ka duba mutane waɗanda suke cin amfanin teku, da ni da kai duka muna ciki. Jama'a, ko ba haka ba ne? In ba haka ba ne, me yasa ba mu zauna ƙauyukanmu ba? Me ya hana ka ka zauna? In kai malami ne, ka zauna ƙauyen ka kai karatu ma, ka karantar da mutane. Amma ka taso ka zo nan saboda mutane duka sun tattaru nan. Me ya kawo mutane suka tattaru? Wallahi ruwan nan ne. Shi yasa a yarenmu na ƙasa, in kana magana da mutum, kana yi masa bayani game da batun arziki, ka ce mishi rage kaza, sai ce maka, "Duba, ni ba na zo Lome kallon teku ba ne. Nyam jaba akpɔ apuo." Haka suke faɗi. Jama'a, ko ba haka ba ne? Dan shi kaga wannan babban magana ne. Mu Allah ya ma babban baiwa da ya karantar da mu komi yana cikin Qur'ani ɗinmu. Ni duk da cewa nan aka haife mu, abu ɗaya ne ke bani mamaki musamman game da wannan teku. Abu ɗaya ne, shi ne mai idan ya taso da rigimansa da tekun, wawwawwawwawa, igiyar ruwan in yayi sama, ina tambayan kaina, in ba Allah ba ne, wane ne yake tsayar da shi da ya kai sai ya kumfa sai ya sauka, sai ka kamar ya yi sujada? Jama'a, ko ba ku lura ne? Har ma ni farkon da na, don yaron falimi ne, farko da na zo na gan teku in ya taso haka, in ya yi haka sai yanka da gudu, sai a kama rigana, sha ce kai haka yake nan yake sujada, bai wuce nan. Kaga wannan yana nuna mana cewa wannan babban abin. Sa'an nan abu na biyu mai ban mamaki, idan ka shiga jirgi, jirgin sama, avion nan ga daga aeroport, idan jirgin ya yi sama, wallahi idan ka ga inda teku yake, ka ga inda ƙasa yake, za ka ga teku na sama ne, ƙasa na ƙasa ne. Kun taɓa lura haka nan? Wannan darasi da malam ya yi mana ya ƙara ƙarfafa mana imani, ya ƙara mana fahimta lalle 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 addininmu ya riga ya tsara komai. Yawancinmu muna ce Ƙur'anin nan maganan sallah, maganan azumi, maganan, ashe abun ya wuce haka. Ashe abin da likitoci suke bincike a kai, Turawa suke shiga suke fita, duka cikin Ƙur'ani ne asalinsa. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ubangijin Allah ya ba mu lada. Ubangijin Allah ya sa a cikin mizani. Kafin mu ba da, Malam Tanko na da bayani ko?
Ya game da
Na, ya yi kyau. Malam yake cewa saboda ƙaunan bako da yadda muke son bako ƙwarai, wayansu an tashi haka sai su bi malam gida kuma da daddare a je ana kai masa ziyara. Don Allah ku yi haƙuri, ɗan adam duka yana bukatan hutu. Wannan ƙarin bayani kenan, Allah ya sa mu dace. Agaji, ina ga za ku taimaka, za a karbi taimako kamar yadda muka saba. Ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a tana buƙatar taimakon ku cikin ayyukanta daban-daban daban, yawo da ake wa'azi ƙauyuka, garuruwa da sauransu. Idan abin ya taso, abin da za a yi aiki da shi babu, to kamar yadda malam ya mana nasiha jiya, ya kamata kowa ya yi ƙoƙari ya sa hannu a taimaka da aikin Allah, Allah ya taimake mu. Ina jin agaji suna nan, ku kewaya, ku kewaya, ku sa hannu a cikin abin da yake akwai. Allah ya sa mu dace. L'orateur, alhamdulillah, il nous a remercié, et nous remercions Allah subhanahu wa ta'ala, sallallahu alayhi wa sallam, sur sa paix et la paix d'Allah et son salut sur le prophète sallallahu alayhi wa sallam, sur sa famille et ses fidèles compagnons, même s'ils sont très infimes. Il nous a parlé de la mer, le miracle de la mer. La mer que nous avons souvent l'habitude de voir, de visiter. Il nous a parlé de la mer, les versets, la science, la chimie, l'économie, les finances, en tout cas tout ce que la mer, la seule mer qui se trouve devant nous renferme pour l'homme. Allah subhanahu wa ta'ala a créé cette créature gigantesque, cette créature qui n'a pas d'égal. Allah l'a créée bizarrement. La mer, l'eau en général, a plus de 70% d'espace de la terre. Et que c'est la terre sur laquelle nous vivons qui n'a que 30%. Donc nous vivons sur un tiers de cette terre. Le reste, c'est occupé par l'eau. Malgré cela, Allah subhanahu wa ta'ala nous a fait beaucoup de dons. Beaucoup de dons. Non seulement le transport de l'homme, le transport des matériaux, le transport des bagages, le transport des conteneurs, ainsi de suite. Non, cela, à part cela, nous avons également la nourriture, les poissons, ce que renferme la mer. Jusqu'à présent, l'homme en tant qu'homme scientifique n'est pas encore parvenu à connaître le nombre de créatures que Allah a réservées à l'homme qui se trouve sous l'eau. Ne serait-ce que seulement 10% seulement de ce qui renferme la mer que l'homme est arrivé à déchiffrer. Ça, c'est en ce qui concerne ce que nous mangeons. En ce qui concerne la richesse, les ressources du sous-sol de la mer, la mer renferme beaucoup de ressources que l'homme jusqu'à présent n'est pas encore fini d'en épuiser. Il y en a beaucoup de ressources sur la terre. Et heureusement, le Togo a bénéficié de ce don de Allah. Lorsqu'il dit que la profondeur de la mer du Togo est supérieure à beaucoup de nos pays qui se trouvent sur les côtes. Le Togo bénéficie de la profondeur. Voilà pourquoi nous avons un port en eau profonde. Et cela bénéficie en fait à telle sorte que les grands, grands bateaux les plus gigantesques accostent au port autonome de Lomé. Non seulement cela, il y a encore d'autres bénéfices, d'autres avantages que l'homme a à partir de la mer. Mais ne serait-ce que l'homme doit savoir que ça, c'est un don spécial que Allah a fait. Et que l'homme, lorsqu'il se trouve sur la mer, il a toujours plus peur de Allah. Il craint Allah de plus. C'est un instinct que Allah a mis en l'homme. Lorsque vous êtes sur le bateau, Vous ne faites que implorer Allah. Oh Allah, fasse que je descende en paix. Oh Allah, fasse que je descende en sécurité. Mais lorsque vous descendez sur la terre et que vous savez que maintenant vous n'êtes plus sur l'eau, c'est maintenant l'homme commence à désobéir à Allah, à dire de n'importe quoi. Cela veut dire que donc l'eau est en train de donner à l'homme l'avantage de craindre le plus Allah subhanahu wa ta'ala. Ça, c'est en bref de ce que Malam nous a dit et que nous espérons que les leçons qu'il a données, nous allons en profiter, Inch'Allah. Et je profite de l'occasion pour vous dire que demain, c'est pour les femmes spécialement. Demain samedi à 9h, il a une conférence pour les femmes musulmanes à la mosquée de Al-Furqan à Zongo. À la mosquée Al-Furqan, Zongo Post. Essayez d'amener vos femmes. Essayez d'accompagner vos femmes, de les déposer. Elles vont rentrer. Vous allez les entendre dehors. Pendant 2 heures de temps, il va les faire conférence pour les femmes. Je vous assure que lorsque vos femmes vont sortir de cette conférence, vous allez voir comment elles vont changer dans le foyer. Celles qui vous désobéissent, vous allez voir combien de fois elles vont changer de caractère, Inch'Allah. Donc, essayez de les amener là-bas. Ça, c'est demain vendredi et demain samedi à 9h, de 9h à 11h. Maintenant, le soir, entre Maghrib et Isha, il va faire une conférence à... Non, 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 non. Après Isha plutôt, après la prière de Isha, à partir de 20h, ça c'est le grand prêche qui va se passer à Zongo Agouin. La mosquée de Zongo. La mosquée de Zongo. Vous connaissez plutôt la mosquée de Cheikh Asbat à Zongo. À partir de 20h jusqu'à 22h, 22h30. Inch'Allah, c'est le prêche public où tout le monde doit être là. Amenez même vos femmes, vos enfants à ce prêche-là. Et maintenant, le dimanche, Inch'Allah, à 9h, il y aura prêche pour les femmes à la mosquée d'Anfamé. Ça, c'est les femmes de, eh ben, à côté Sewabu, Boka, Kota, ainsi de suite. Mais vous pouvez ramener les femmes, vous qui êtes plus loin que cela, pour que les femmes puissent aussi saisir le message. Et maintenant, après, entre la prière de Maghrib et Isha, il va boucler la série de prêches à la mosquée de Bassadji. À la mosquée de Bassadji à partir de 18h après Maghrib. Kusa da ruwa. Et la mosquée de Bassadji, c'est connu par tout le monde. J'espère que vous avez saisi le message. Inch'Allah, Malam, muna masa godiya ƙwarai da wannan lacca da ya mana, kuma Ubangijin Allah ya sa wannan bayani da ya za mu samu ƙaruwa a wurin ɓangaren imani da kuma fahimtar addini. Muna tunatar da ku cewa gobe in Allah ya kai mu, gobe Allah subhanahu wata'ala ya kai mu da safe ƙarfe 9, akwai wa'azi musamman na matan aure wanda za a yi shi a masallacin Alfurqan. Ko da ba su da aure su zo. To, an yi mini gyara, wai kowa da wata hadda matanku da 'ya'yanku mata. Da 'ya'yanku mata, ku yi ƙoƙari ku zo da su. Dukansu a zo wannan masallaci na Alfurqan wanda yake kusa da post. Ku zo da safe ƙarfe 9, akwai wa'azi har zuwa 10 da rabi, 11. Idan kuka kawo waɗannan mata, ko da kanku kun fahimci, bayan an tashi, in matan suka zo gida, kun ga sun canza. Irin abubuwan da kuke yi, kuna kawo mana ƙara, malam ta ci kwalan rigana, ta kama, ta shaƙe ni, wanga ya ce ta kada ni ƙasa don ta fi ni ƙarfi. Ina tsammanin Allah yadda wannan duka an samu sauƙi in Allah yadda. Don shi ku kawo matan ku kafin ku tai kasuwa. Ku kawo su, ku ajiye su da motar ku, ku ajiye su, ku tafi kasuwa, kun tashi sai ku zo ku ɗauke su, ko kuma sun gama sai ku ɗauke su. Allah ya nuna mana gobe, insha Allah. Bayan haka nan, gobe din tsakanin bayan sallar magriba da isha kamar war haka, akwai karatu na malam a bayan lisha kai, bayan lisha akwai karatun malam a Sabon Zango, masallacin Malam Lasbat, masallacin Zango. Akwai karatu, wannan wa'azi ne, babban wa'azi wanda malam zai yi. Akwai malaman da za su kama masa, akwai su Malam Abdulsalam Adam da su Malam Mawiya, duka suna nan, insha Allahu.
Za a yi wannan wa'azi daga ƙarfe 8 insha Allah zuwa 10 ko 10:30 in Allah ya kai mu. Dan shi ana gayyatar kowa, ba wai 'yan Zongo kaɗai ba. A ku da kuke nan duka kowa ya ƙoƙari ya tafi. In za ku kuma ku je da iyalanku, ku je da matanku da 'ya'yanku, maza da mata duka a je a ji wannan wa'azi. Allah ya ba da ikon zuwa. Ranar Asabar kenan ko? Ranar Lahadi da safe ƙarfe 9 akwai wa'azi na mata. An ce in ce kar in ce matan aure kaɗai, har da zaurawa duka, da 'ya'yan budurinku duka, 'ya'yanku ɗan mata, ku kai su a nan ga masallacin Amfami. Masallacin Amfami, a gaya ma mutanenmu 'yan Akodessewa da Boka da su abin nan, Ablogame, duka, bai duka, a yi ƙoƙari a haɗu wannan masallaci. Za a yi ma mata bayani da kuma gargaɗi da kuma nasiha daga 9 zuwa ranar Lahadi kenan zuwa wurin ƙarfe 10:30 zuwa 11, insha Allah. Sa'annan ranar Lahadi bayan sallan mangaruba zuwa isha'i akwai wa'azi da za a rufe na ƙarshe na malam, wa'azi a masallacin Basaji da ke bakin ruwa. Kun san masallacin Basaji, malummanmu na Ahlus Sunna suka zo ana kai su wurin nan. Insha Allah za a yi wa'azi kuma za a yi tarjama da Zabarmanci a wurin nan insha Allah. Wannan shine sanarwar da muke da shi. Ubangiji Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma kafin malam ya tashi, za a yi muku addu'a. Ko ba kwa so? Saboda 'yan kasuwa addu'a suke so. Jama'a, haka ne ko? Kuna son 'yan kasuwa, kuna so dala, ba ma ya zama dala 2 ba, ya zama jikka guda. Ko ba haka ba ne? Jikka ya zama miliyan, ko ba haka ba? To kafin malam ya muku addu'a, ku da kanku ku yi ƙoƙari a yi gaskiya cikin kasuwanci. A daina yaudara, faux facture a daina, kayan sata a daina, yaudaran mutane a daina, rantsuwa a daina. In ba haka ba, malam ya yi zauna nan ya yi addu'a har garin Allah ya waye, abun bai yi. Jama'a, kun san haka nan ko? Eh, an sani ha? Yawwa, saboda haka kafin ku yi abun ya yi daidai, a yi addu'a Allah ya karɓa, a daina sabon Allah a cikin kasuwanci. Kasuwanci abu ne mai albarka. Annabawa ma sun yi, sahabbai ma sun yi, mutanen ƙwarai sun yi, amma a sa gaskiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Malam, muna baran addu'a, matasan ga namu masu ƙoƙari ne, suna taimakon addini, a yi masu addu'a, Ubangijin Allah ya kawo ya sa albarka cikin kasuwancinsu. Falyatafaddal shaykhan.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة والطمأنينة للإسلام والمسلمين في هذا البلد خاصة وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، أصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا، اجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم وحد صفوفهم، اللهم اجمع كلمتهم على الحق والرشد والهدى والكتاب والسنة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله.
يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك كل خير سألك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في أرزاقنا، اللهم بارك لنا في أرزاقنا، اللهم بارك لنا في كسبنا، اللهم بارك لنا في أسواقنا، اللهم بارك لنا في تجاراتنا، اللهم بارك لنا في صناعاتنا، اللهم بارك لنا في أولادنا، وبارك لنا في أهلنا، وبارك لهم فينا. اللهم بارك لنا في ديارنا، وبارك لنا في غاباتنا، وبارك لنا في ديارنا، وبارك لنا في زراعاتنا، وبارك لنا في كل ما لنا فيه شأن يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير ونعوذ بك من الشر يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من شر ما خلقت، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم إنا نعوذ بك من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah ya karɓa malam. Allah ya saka da alheri.
الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله.